Wannan take cewa tana cikin tashin hankali, don Allah a bata shawara. Ta ce ta yi zina wai har sau huɗu, sannan kuma tana da wani saurayi da ta yi, shi ma yana kiranta a waya har ta samu gamsuwa. Wai yanzu ta rasa ya za ta yi da rayuwarta. Ta ce ta yi nadama, amma ta ce in dai mijinta ya sani zai rabu da ita kuma ba zai ƙara yadda da ita ba. Yanzu ya za ta yi? A bata shawara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kiyaye. Matar aure ce kenan.
Ƙwarai kuwa, kai tsaye.
Ta yi zina ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, har huɗu. Abu na biyu, bayan zinace zinacen da ta yi, kuma tana da wanda take kiransa a waya na gamsar da ita. To hajiya dai kin zama fasika kenan. Allah shiryar da ki. Kin shiga layin fasikanci. Ina fatan kada Allah ya sake mutu akan wannan ɗabi'a. Ki tuba, amma muna kyautata zaton rubuto takaddan nan da kika yi, la'alla wataƙila ko shiriya ce ta zo miki. Abin da ke haram ne, wala taqrabu zina. Allah ce kar ku kusanci zina, kusantar ta kar ku yi. Alfasha ne ko mummunan hanya ce zina. Kuma mafi muni shine zinan matar aure ma, kina ƙarƙashin wani, wataƙila ki shigo masa da 'ya'yan da ba nasa ba a gidan shi, 'ya'yan da ba nasa ba, ki sa masa 'ya'yan da ba nasa ba a gidan shi. Tunda kin yi sau ɗaya, sau biyu, zina sau huɗu, ba mamaki cikin 'ya'yan nan akwai wanda ba nasa ba. Wannan kaɗai ya isa masifa, su ci gadonsa ba ubansu ba. Kin zalunci mijinki, kin ha'inci mijinki, kin ci amanar aure. Amma muna fatan Allah ya ganar da ke. Ki dage da sallah, ki dage da karatun Ƙur'ani. Idan akwai wata matsala da mijinki yake da shi baya iya gamsar da ke da wani abu, ki gaya mai ya gyara halinsa. Allah ya baki ikon tuba. Kuma kar ki gaya masa, kada ki gaya masa, kar ki gaya masa, kar ki gaya masa. Don ku in kin gaya masa, tabbas auren ki zai mutu. To gwanda ki tuba wa Allah, ku ci gaba da zaman ku na aure. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi.